Ba a ce kar ki siya wayan da ra'ayin ki yake so ba, amma ki san me kike da shi. Yau me kike da shi? Abun ma mamaki da ba ku sani ba cewa wasu da tari da tari sun hana cikinsu cin abinci kamun suka tara kuɗin babban wayan nan. Su zo suna karya wai samari da suka siya musu. Ke kin san abin da kika yi. Kuna intimidating fellow girls irin ku da ba su yi niyya su yi haka ba, yaran da suna taso ba su yi niyya su yi haka ba. Amma me sai ki ga yarinya za ta ce, "A tun da wani ta riƙe, ni ma zan riƙe." Kin san me ta yi kamun ta samu? Kin san harkan me ta yi kamun ta samu? Da kyau, ba a ce kar ka riƙe ba, amma me ka tara? Idan aka ganka da irin wayan nan, a duba level ɗin rayuwanka. Nawa kake karɓa a wata? Ko sayayyan nawa kike a shekara a cikin shagonki? Amma ba wai yau kina can, yau kina can, ki zo ki dawo da waya ki dangance. You're not a big girl because you have a big phone. Abin takaici ne a ce yau kin samu kuɗi daga anko nan, anko can, anko nan, anko can. Idan kina da kuɗin kanki na mijinki bayi raina ki. Sai ki ga wani abun ma in ya baki kuɗin abinci sai dai ki yi shiru. Ke za ki cika ki yi abin da ya kamata, kuma ya dawo ya ci abinci ya ji daɗi ya sa miki albarka. Idan shi baya so ya ci abu mai daɗi, ke baki so ki ci abu mai daɗi? Idan shi ba zai ci abu mai daɗi ba ko ba zai siyo ya kawo gida ba, ke baki son yaran ki su ci? Sai dai su je gidan makwabta su ga ana cin nama? Sai dai su je gidan makwabta su ga ana cin abinci da kwai? Bayan kina da hali, kullum kina WhatsApp kina chatting, kina Facebook kina chatting, kina Instagram kina chatting, kina liking abubuwan da wasu suke sa suna siyarwa. Ke me zai hana ki haka? Idan kina budurwa, don't depend on anybody. I repeat, kar ki dogara ga wani saurayi can daban. Shi ma yana da harkokin gaban shi. Don't depend on anybody. Saboda kina budurwa, kina da kyau, idan wani bai ba wani zai yi. To wata rana dukansu za ki rasa su.